A ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa a game da fafatawa da ake a Gabas ta Tsakiya, musamman tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar mamaya da ƙasar Iran. A yanzu haka jama'a, abin da yake faruwa, da alama nan gaba kaɗan ƙasar Jamhuriyar Musulunci za ta fara kai hare-hare cikin ainihin ƙasar Amerika. Za ta fara kai hare-hare cikin ainihin ƙasar Amerika. Idan ba a manta ba, hare-haren da ita Jamhuriyar Musulunci take kai wa Amurka idan Amurka ta kai mata hari, ba ainihin cikin ƙasar Amurka take kai hari ba, a'a, tana kai hari ne cikin ƙasashen Larabawa, wato base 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 base, barikin sojojin Amurka da suka buɗe a cikin ƙasashen Larabawa. Sakamakon ta wa'annan barikin ita Amurka ita ke samun dama take kawo makamanta take jibgewa a wa'annan barikin base ɗin da tare da sojojinta take jibge su a nan. To ta nan ne take kaiwa ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran hari, sakamakon tsakanin can ƙasar Amurka zuwa Iran akwai nisa sosai. To a yanzu haka Iran ta sanar da cewa, ta bakin wani babban malamin addinin Musulunci na ƙasar, ta sanar da cewa a yanzu haka ƙasar Iran ɗin tana ƙera babban makami mai linzami wanda zai iya tafiyar kilomita 15,000, wato tazarar nisan da ke tsakanin Iran da Amurka. Kilomita 15,000 ɗin nan zai iya shiga tafiya ce wacce za ta iya kewaye ko'ina a Amurka, kowace ƙasa, kowace jiha a Amurka, wanda idan Iran ta yi nasarar gama ƙera wannan makamin, to fa sai dai mu ce sai yacce hali yayi. Inda wannan malami da ya yi wannan bayani ya faɗi cewa kwanan nan su ƙasar Amurka da ita da mutanenta da hukumomin da ke cikin ƙasar za su fara jin abin da su ma ƙasar Iran ɗin take ji idan Amurka ta kawo mata hari. Ya ce Amurka take kawo hari ainihin cikin ƙasar Iran ta mata ɓarna da sauransu, ta jikkata mutane da sauransu, to su ma fa ƙasar, su ma wannan ƙasa ta Amurka za su fara jin irin abin da ake ji idan an kai hari. Yanzu haka abin da yake faruwa kenan. Jama'a, me za ku iya cewa akan wannan lamari da ita ƙasar Iran ta bakin wannan malamin addinin Musulunci ya faɗa na wannan makami da yanzu haka take Iran, aka ce Iran take haɗawa? Sannan kuma ya ƙara da cewa dama Iran tuni ta gama, tana da makamai, babban missiles, makami mai linzami wanda yake kai kilomita, yake tafiya kilomita 2,000, wanda yake iya zagayawa har izuwa cikin ƙasar mamaya. Wanda kuma gaskiya mun ga haka, Iran ta kai hare-hare bila adadin, babu adadi cikin ƙasar mamaya, wanda malamin ya ce da sannu nan gaba-gaba insha Allahu farautar da suke wa shi shugaban ƙasar mamaya, da sannu tarkonsu zai kama kurciya. Ma'ana dai da sannu za su sheƙe shi shugaban ƙasar mamayan, wato Netanyahu kenan. A yanzu haka abin da yake faruwa kenan. Sannan baya ga haka, a yanzu haka halin da ake ciki a game da mashigar Hormuz tsakanin Iran da Oman, yanzu haka labarin da muke samu ya tabbatar da cewa a yanzu haka an cimma matsaya tsakanin jami'an gwamnatin Iran da kuma na Oman akan yacce za su gudanar da tafiyar da mashigar Hormuz. A yanzu haka labarin da muke samu kenan, ministan harkokin wajen ƙasar Iran, wato Abbas Araghchi, da kuma sifika na ƙasar Iran, wato Muhammad Ghalibaf, duk sun haɗu, sun je an tattauna, an gama tattaunawa da jami'an ƙasar Oman, an kuma cimma matsaya wanda nan da ba da daɗewa ba, in Allah ya yarda, za su fito su yi wa duniya bayani abin da dokokin da za su sa da matsayin da suka cimma a ƙasar a kan Maganar mashigar Hormuz. Dama mun kawo muku cewa ƙasashen Larabawa har da ma ita kanta ƙasar Amurka sun amince da cewa ita ƙasar Iran ɗin da Oman su ci gaba da mallakar mashigar Hormuz ɗin, kuma sun ba su dama za su iya karɓar haraji. Mun kawo wannan. To yanzu labarin da muke samu, kuma mun kawo muku da cewa ma tattaunawar da aka fara an dakata sakamakon barazanar da kuma Amurka ta zo take fara yi. To amma yanzu kuma labarin da muke samu yanzu haka, an ci gaba da tattaunawa, an cimma matsaya. To halin da ake ciki kenan. Insha Allah bayan wannan yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku ragowar masu kawo mana al'amurai labarai akan Gabas ta Tsakiya, insha Allah irin su Ali Suwaga, a ji kuma wani ƙarin bayani da za su zo da shi akan abubuwan da yake faruwa.
To alhamdulillah jama'a, wasu jaridu a ƙasashen Turai sun bankaɗo wani tonan asirin da aka yi wa ƙasar Amerika wanda take ɓoyewa. Tonan asirin nan dai ba komai ba ne illa iyaka sojojin ƙasar Amerika wayanda suka haɗu da cutar ƙwaƙwalwa, wato suka haukace a wannan yaƙin da aka yi tsakanin sojojin Amerika da kuma Jamhuriyar Musulunci a yankin Middle East. Wa'annan sojojin an tabbatar da cewa su 700, sojo sama da 700 na ƙasar Amerika wanda a yanzu haka sun samu da cutar hauka, wato sun kamu da cutar hauka, ba su san inda hankalinsu yake ba. Wa'annan sojojin an tabbatar da cewa ba fa wayanda suka rasa hannayensu ba ko kuma suka rasa kafafuwansu. Dalilin mi? Dalilin saukan missile ɗin Jamhuriyar Musulunci da kuma bunsu da Jamhuriyar Musulunci ta dinga yi lungu da sako da gidaje da otal otal da mafaka mafaka, inda ga baki ɗayansu wannan missile ɗin ya haukatar da su, ya cire su a cikin tunaninsu. Wannan sojojin sama da 700 a yanzu haka suna nan suna karɓan magununnuwa na hauka a ƙasar America, wanda har yanzu ba a tabbatar da cewa ga dalilin da yasa suka haukace ba. Wa'annan ba wanda suka mutu ba fa. Maganar wanda suka mutu ba a kawo ba, maganar wanda suka rasa hannuwa ba a kawo ba, maganar wanda suka rasa idanuwa da kafafuwa ba a kawo ba, maganar wanda ba su da lafiya suna kwance ba a kawo ba. Wannan zunzurutun diran missile da makaman Jamhuriyar Musulunci da ya dinga bin su wajen buyansu da gurin da suke tunanin cewa suna da mafaka, inda ya dinga musu sauka babu dare babu rana, dalilin suka samu kwanciyar, suka samu taɓin hankali, wato ƙarar fashe-fashen da kuma yadda suka ga an tarwatsa yawansu, an tarwatsa sojojinsu, an tarwatsa makamansu, an tarwatsa duk wani sansani nasu wanda suke da yakinin cewa babu wani makami da zai zo ya tarwatsa su, babu wani makami da zai zo ya kare su. Yau cikin ikon Allah sai ga Jamhuriyar Musulunci ta dinga bin su gida-gida, ta dinga bin su barike barike, ta dinga bin su otal otal, ta dinga bin su ramin ƙarƙashin ƙasa ƙasa, duk inda suka tabbatar da cewa suna da mafaka a yankin wa'annan ƙasashen na Middle East. Jamhuriyar Musulunci yadda ta tashe su ga baki ɗaya. Har yanzu ana ɓoye wa duniya cewa ba a fito an gaya wa duniya adadin sojojin da aka kashe ba, ba a fito an gaya duniya ba. Amma a yanzu haka an tabbatar da cewa sama da 700 sun samu da cutar hauka, 700. To kuma ina ga wanda aka kashe, ina ga wanda aka cire musu hannuwa, ina da wanda aka cire musu kafafuwa, ina da wanda sun ma kurmance ba su ma san halin da suke ciki ba. To Allah ya sa mu.
Assalamu alaikum. Wato an yi wani ɗan ƙaramin girgizan ƙasa a Abuja, wato babban birnin tarayya wato na Najeriya, a ranar 4 ga watan wannan wata da kuma shekaran jiya aka yi wannan girgizan ƙasa, wato ƙaramin girgizan ƙasa wanda ake cewa earth tremor. Akwai earth tremor, ƙaramin girgizan ƙasa, akwai kuma earthquake, babban girgizan ƙasa. So shi wannan earth tremor ɗin ba yanzu aka fara irin wannan earth tremor ɗin ba, wato ƙaramin girgizan ƙasa a Abuja. A 2018 an yi, a 2019 an yi, a 2024 an yi, sannan kuma ga wannan shekara ma an yi. To shi wannan ƙaramin girgizan ƙasan wato ya jijjiga gidaje wanda aka yi shekaran jiya da kuma ranar 4 ga watan August. Ya jijjiga gidaje, ya jijjiga hanyoyi, ya sa tsoro cikin shi. Ministan wato ma'adanai, wato Dr. Dele Alake, inda ya kira ga mutanen wato mazauna Abuja da su kwanta da hankalinsu, ana monitoring wannan girgizan ƙasa ɗin, a inda tuni ya umarci hukumar wato National Geological Survey Agency na Nigeria, wato su ne suke da alhakin abubuwa da suke faruwa irin wannan, wanda suke monitoring, wanda suka riƙa monitoring duk awa suna bashi wato rahoton yadda abubuwa suke. Akwai na'urori wanda ake gano wato taho wannan abun, kuma da ake gane wato tsananin abun. Akwai abin da ake cewa wato seismograph, wato seismic scale, wanda ake gane wato ake recording din wannan girgizan ƙasa din. Sannan akwai kuma faɗinsa wanda ake amfani shi ma, akwai scale wanda ake aunawa wanda Wannan earthquake, wannan earth tremor ɗin, wato ƙaramin girgizan ƙasa, ya ɗauko tushe tun daga kilomita 1 daga ƙasa, wanda ya wanzama zuwa doron ƙasa, ya spreading zuwa 4 kilometers a yankin Mpape da kuma Maitama. Wato wannan girgizan ƙasa ɗin bai kamata, ya kamata wato ita gwamnatin tarayya ta ɗauki wannan abun serious. Duk da dai ƙaramin girgizan ƙasa ne, ya girgije wato gidaje da sauransu, amma ba su ruguje ba, kuma ba wanda ya mutu. To amma shi earth tremor, wato ƙaramin girgizan ƙasa, da haka ake fara kuma a zo a shiga babban girgizan ƙasa, wato shine earthquake. Duk da ita Najeriya ba ta cikin ɓangaren da yake da tsananin wato girgizan ƙasa, wato area of high seismicity kenan, wato seismic region ko kuma ring of fire, wanda muna yawan ji a ɓangaren Asia, ɓangaren wasu Europe, wannan wanda ke su da areas of high seismicity, wanda ake cewa da space Pacific Ring of Fire da sauransu. To amma kuma wato ya kamata a fahimci to me yake haifar da wannan ƙaramin girgizan ƙasa kuma wanda zai iya haifar da babban girgizan ƙasa din, wanda ke musan Abuja wuri ne wato wanda yake akwai activities daban-daban. Pressure da ake dannawa a wannan ƙasa da muke gani, wanda ke muke takawa, pressure da ake danna ta tana zuwa ta haifar da wasu motsi a can ƙarƙashin ƙasa wanda ake cewa wato vibration. Wato wannan pressure din, akwai activities, wato ayyuka na ɗan adam wanda yake affecting ɗin ƙasar da muke kai. Ba da bayan gini da ake akan ƙasa, akwai kuma pressure da ake ɗibiya wa ƙasa, wanda ke pressure irin wato ruguza wato rock, wato dutse, a ruguza shi don a yi amfani da shi wajen gini da sauransu, ko kuma mining, wato haƙan ƙasa don wato haƙo ma'adanai, ko kuma a'a, gina wato borehole, wato rijiyar burtsatse da sauransu. In the process ana girgiza ƙasa wajen gina rijiyar burtsatse, ana girgiza ƙasa wajen kuza, wajen quarrying, wajen fasa dutse, wajen waye. To duk ana girgiza ƙasa, wanda yake shi kuma ƙasar da muke a kai, muna a tectonic plate, abin da ake cewa kwano. Mu akan kwano, kwanuka muke, wannan kuma kwanukan suna floating, wato suna kaman akan ruwa ne. We are floating on tectonic plate wanda suna floating. Sannan kuma akwai gaba-gaba wanda ake cewa fault line. Su kuma fault line din su ne wanda idan ƙasa ta ji pressure ta ko ta wajen gina borehole, ko kuma ta wajen wato haƙa ma'adanai, ko kuma ta wajen wasu activities, to wannan fault line din, wato akwai inda ya tsage daga can ƙarƙashin ƙasa. Wannan girgiza ƙasa da ake ta wajen ma'adanai, ta wajen borehole, ta wajen waye, sai ya sa wannan tsagun su riƙa zuwa suna haɗewa da juna. Wannan tsaga da wannan tsaga suna haɗewa da, in suka haɗe da juna sai su haifar da vibration wanda ke daga can ƙarƙashin ƙasa, kamar yadda abin da ya faru a nan wajen Impape da kuma wato Maitama. Wato akwai ita Maitama tana a different plate, shi kuma Mpape yana a different plane. Akwai inda ya tsage, fault line tsakanin Mpape da kuma Maitama. Wato quarrying activities, borehole activities, abubuwa da yake sa wannan kwano inda Maitama yake da wannan kwano inda Mpape yake, sai su zo su riƙa haɗewa ta can ƙarƙashin ƙasa, sai generating vibration ta can ƙarƙashin ƙasa, sannan sai taho ya bayyana abin da ake cewa zai generating vibration daga focus, sannan ya zo ya fita ta epicenter. Idan ya fita ta epicenter, wato ta inda zai fito ta doron ƙasa kenan, sai ya spreading kamar abin da ya faru a wannan wuri, ya spreading to about 4 kilometers. Duk abin da ke around 4 kilometers sai da ya jijjiga. To wannan activities din ya kamata ita gwamnatin tarayya ta sani fa, ya kamata a yi minimizing wannan activities din, wato a ƙayyade wannan, su suke janyo wannan abubuwa. Wato abin da ya kamata mutane su, a lokacin da na yi bayani akan gajimare da ya faɗo nan ɓangaren Abuja, wanda daga baya aka fahimci ga dalilai dama ina faɗa, na ba da abu uku ne ya faru, wanda ya kamata a fahimci haka, wanda na faɗi kuma yadda gajimare ake forming gajimare, yadda Allah yake forming gajimare, kuma yadda Allah yake sauko da ruwa. A inda wasu suke cewa a explanation ɗin da na yi, wasu wanda saboda rashin fahimta wato ba su sani ba akwai science in Islam. Ya kamata su je su karanta science in Islam. Wato everything, duk scientific discovery yana cikin Qur'ani, duk scientific discovery yana cikin Islam. Islam ta capture, akwai abin da ma Islam ta capture kafin a yi shi. Ya kamata duk a sani yadda duniyar ta, akwai su Big Bang theory. Ya kamata mutane su riƙa bincike kafin su yi magana. Na tana akwai wani comment da na an ce wani lokacin ne magana kan wannan gajimare, ai Allah ne ya waye. Nobody is contesting Allah ne ya gajimarensa, Allah ne yadda ake ruwa, komai Allah ya shi. Dan adam abin da yake kawai yana studying, saboda Allah ne dan adam kuma ya Ba shi kwakwalwan da zai studying ya wannan abu yake faruwa. Haka ya aka yi aka san ɗa da ke ciki mace ne ko namiji ta wasu na'ura. Allah ne ba mutum basira, kuma yi wannan na'urar duk Allah ne. Allah ne duk ya komai. Mu yan adam sai dai mu studying yadda abu yake faruwa, kuma Allah ne ba mu wannan dama da brain ɗin da za mu yi studying wani abu da ke faruwa kenan. Ya kamata su mutane su fahimta komai daga Allah ne, amma shi dan adam studying, scientist studying ne shi ke da Allah. Ku je karanta science in Islam, duk za ku fahimci wannan abu, su Big Bang theory, yadda aka yi duniya, su waye, gasu nan daban-daban. So wannan abu da ke faruwa kenan, kamar wani earth tremor da ne magana a kai, wanda yake ga abubuwa suke haddasa wannan earth tremor din, wanda yake su kuma quite okay ana samun su. Abin da ke faruwa kenan a Abuja, wanda yake duk duniyan akan tectonic plate muke. Akwai seismic activities, akwai tectonic activities deep beneath the earth, wanda yake leading to geological dislocation of the earth crust, wanda yake ka tsage duniyar, wanda yake idan aka yi irin wannan jijjigas, sai wannan plate da wannan plate sai su zo su haɗe. In suka haɗe, sai su haifar da vibration, wato su haifar da jijjiga har ya fito ta doron ƙasa, wanda yake idan earthquake ne sai ya zama ya faɗaɗa, a riƙa kashe, ya riƙa kashe mutane, kuma yana faɗaɗa. Amma earth tremor ne zai ɗan jijjiga ƙasa. Earth tremor ma suna ruguza gini har ana samun mutuwa da sauransu. To wani abu da ke faruwa kenan. Wannan kira ne ga gwamnati su sani ba, it's not just about calm down. Shi minista ya ce a calm down, ba komi a kaza kaza. Kuma su wannan na'urori ba sai an fara ba ake tada su, dan na ga wanda na Abuja sai da aka fara vibration ɗin sannan aka tada su su fara aiki. A constantly suna kan aiki ne. Wannan geological center suna constant 24 hours suna observing tectonic activities, geological activities deep beneath the earth crust is constantly monitored, then I sending alert. So wannan ya kamata a sani, kuma a san cewa a rage wannan activities, a rage quarrying activities, a rage rock blasting, a rage borehole drilling, indiscriminate or unchecked land use na Abuja. It has to be checked a ko'ina, wanda ke wise da mun san an yi a ɓangaren Ibadan su ma akwai. Me yasa lokacin da ake faɗan Iran za ku ji an ce an yi earthquake? Saboda bomb da ake zubarwa a ƙasa yana zuwa ya disrupting ɗin geological setting na ƙasa, sai generating ɗin wannan earthquake ɗin, wanda ke sai ka ji an ce an yi earthquake da sauransu. Shi ƙasa da kake gani ba da bayan gini da muke da shi, ana aza mai pressure. Wannan pressure ita take sa a samu tsago tsago. In suka zo suka haɗe, sai ya generating vibration. Shi generating sai ya causing earth tremor ko earthquake. Allah ya kiyaye.
To alhamdulillah jama'a, halin da ake ciki kenan a wannan lokaci akan abubuwan da yake faruwa na dambarwa tare da gwagwarmaya da ake ci gaba da yi a Gabas ta Tsakiya. Da farko dai jama'a, kun ji yacce muka kawo muku cewa ƙasar Iran ta bayyana cewa tana yanzu haka tana ƙera makami wanda mai linzami wanda zai iya zo shiga ko'ina a ƙasar Amurka, ya je ya yi ya kai hari ya dawo, ya kai hari. Wanda wannan makami ma'ana kenan zai makami ne wanda ya kai tsayin zai yake tafiyar kilomita 15,000 daga ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran zuwa Amurka. Ko ina a Amurka ya kai tafiyar kilomita 15,000. To sun bayyana suna ƙera wannan makami mai linzamin. To kuma amma fa jama'a, ku duba fa ku gani fa, wannan faɗan da Iran ta yi yana da wahala a ce ba ma ta gama ƙerawa ba ne ba, saboda kafin sun yaƙi ɗan zamba ne fa. Idan mutum ya fito ƙuru-ƙuru ya gaya maka fa yana yin abu kaza, musamman ta abin da ya shafi makami, to ya gama shi ne. Yana da wahala a ce in bai gama ba, saboda ya san cewa wani mafi yawanci idan ya bayyana bai gama ba, to duk wata hanya da za a bi abokin gabansa ya daƙile shi don kada ya ƙarasa wannan abin, zai bi shi, zai bi ya yi wannan. To amma tun da ta ce Iran ta ce tana ƙerawa, to yana da wahala in ba ma ta gama ƙerawar ba ne ba. A fahimta ta kenan, amma ku jama'a me kuka fahimta a wannan bayanin ku? Sannan kuna gani yanzu Iran ta idan a ce Iran tana da wannan makamin, idan ta fara kai hare-harenta cikin waccan ƙasa, yaya ƙasar can za ta kasance? Sai mun ji daga gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.